Faɗin Allah Ta'ala cewa Ar-Rahman, Allah mai rahama. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan sufofi na Allah Ta'ala wanda ya siffanta da su, wanda kuma ya zamanto daga cikin mutanen Makka waɗanda ba su yi imani ba suna inkarin wannan suna. Shi yasa ma wani wurin Allah ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'ul husna. Ku ce Allah ko ku ce Ar-Rahman duk ɗaya ne, duk wanda kuka kira shi dai Allah yana da sunaye kyawawa da siffofi maɗaukaka. Suna ne da yake faranta rai da kuma sa kwaɗayi ga dukkanin musulmi cewa ni kuwa bawan Ar-Rahmanu ne, kuma shi Allah mai rahama, rahama shi ta riga hushinsa. Shi yasa kada ɗan adam ya yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji. Faɗin cewa Ar-Rahman, Allah mai rahama, rahamaniya ta Ubangiji ta shafi duniya da kiyama, ta shafi mutum, ta shafi aljani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Ta'ala da ya halicci rahama sai ya halicce ta guda 100, sai ya aje 100 ba ɗaya, 90 da nawa kenan? 99, ya aje su a wurin Allah, a wurin shi. Sai ya sako ɗaya, su ne ya raba tsakankanin mutane, ya raba tsakankanin halittu, ya raba tsakankanin mutane, ya raba tsakankanin dabbobi. Yau abin da zai baku mamaki, hatta da dabba tana tausayin ɗanta, barantana ɗan adam. Wannan rahamar da Allah ya sanya a cikin zuciyar bawa ita ce za ka ga wani mutum, ka ga ba dangin inna ba na abba, ka ce ka wannan mutum yana da buƙata, bari in taimaka mashi. Wani za ka gan shi a yanayin da yake ciki ya ce jama'a a taimaka min. Baka san lokacin da zuciyarka za ta karya ta ba da umarni ga hannunka ya iya fitar da kuɗin da zai bayar, sai bayan ka bayar sai kai ta tunanin tausayin wannan bawan Allah ne yasa ka bayar, amma in ba shi baka da wata riba da kake tsammani in banda neman yarda a wurin Allah. To shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisul qudusi, Allah ya ce wa rahmati sabaqat ghadabi, rahama ta tarin jayi hushina. Shi yasa akwai mutane da dama waɗanda in aka zo hilin kiyama aka ce wane yana aljanna, sai ka ce hawa ne ƙwarai har da shi, wallahi hawa ne. Inda ba rahamar Ubangiji ba da tausayi irin na Allah, ba yanda za a ce an zo yaƙi, mutanen da suka kashe wa Annabi sahabbai, suka fasa wa Annabi kai, suka karya wa Annabi haƙori, wa'annan mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yin addu'a mummuna a kansu. Allah Ta'ala ya ce a'a, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiriyar su ba a hannunka take ba, shiriyar su tana wurin Allah. Kuma da dama daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi wa wannan addu'ar da Allah Ta'ala ya ce kar kai, bai yi ba, sai ga sun zo sun musulunta. Dubi duk tausayi irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda zaka ƙara gano haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je Ta'if da shi salawatu rabbi wa taslimatu alai, ya ɗauki ɗaya daga cikin yaran shi suka tafi Ta'if saboda Makka ta yi zafi, matsala ta kai matsala. Annabi ya ce to shikenan, bari hutain ta Ta'if, la'alla in na kira su zuwa ga addinin Allah, in suka karɓa, ko da Ta'if kin ne ina iya koma da zama. Annabi da ya je sai gamu da wulakanci da musgunawa da cutarwar da 'yan Makka ba su yi musu a wannan lokacin ba. Har sai da ya kai aka nemi mutanen da suke ba su da hankali da wawaye, aka tunzura su suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam da dutse suna jifan shi sallallahu alaihi wasallam, suna jifan shi har sai da kanshi ya fashi, jinin da yake kurara daga kanshi salawatu rabbi wa taslimatu alai har sai da ya cika takalmin da yake a kafa shi, domin takalmin da Annabi yake da shi lokacin matsayin hufi yake ko wani sule, sai da ya cika da jini. Annabi ya samu wata gona ya shiga da shi da wannan yaron nashi. Ana nan Allah Ta'ala ya ga abin da aka yi wa bawan da ya fi so shine manzo Allah. Matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara matsayin mala'ika Jibril a wurin Allah. Allah ya turo mala'ika Jibril da mala'ikan da yake kula da duwatsu na duniya gabaki ɗaya. Mala'ika Jibril ya ce ya bakin Allah, wannan da kake gani shine mala'ikan da yake kulawa da duwatsu. Allah ya turo shi ne ya ga abin da mutanen Ta'if suka yi maka. Idan har ka amince, domin dama lokacin Ta'if tana tsakanin duwatsu manya guda biyu, idan ka amince mala'ikan nan zai haɗa wannan dutsen da wannan a rufe. Akwai wanda zai fita? Ba wanda zai fita. Allah ya ba da umarni, abin da ake jira Annabi ya ce ayi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai tausayi da rahama ta kama shi, sai ce da'u, Inni arju min Allah an yukhrija min aslabihim qauman yaquluna la ilaha illa Allah wa la yushrikuna billahi shay'a. Ya Jibril, ƙyale su, in dai sai na ce za a halaka su, za a halaka su, ba zan ce ba. Da'ahum fa inni arju, ina fata, min Allah, a wurin Allah, Allah ya fitar daga tsatsinsu, bi ma'ana 'ya'yansu da jikokinsu, mutanen da za su rinka faɗin la ilaha illallah ba tare da sun yi wa Allah shirka ba. Yau inda za ka je garin Ta'if, babu Kirista ko ɗaya, babu Majuse ko ɗaya, ba mai bautar wuta ko ɗaya, masu faɗin la ilaha illallah ne kaɗai. Shi yasa Annabi ya ce innan nasra ma'a sabr, nasara tana tare da mai haƙuri. In kai haƙuri wurin neman abu, ka jajirce, ko ana ruwa ko ana iska, muddin ka sa abin da kake akai daidai ne kuma gaskiya ne, ci gaba da yi, kai ne mai nasara, komin ba daɗe komin ba jima. To a nan sai Allah Ta'ala ya siffanta kai shi ya ce Ar-Rahman, Allah mai rahama. Allah Ta'ala rahama shi ta yalwaci kowa, ta yalwaci komi. Akwai hadisi ingantacce daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a wurin malamin mustalah hadisi ke ce hadisi ne hasan, bi ma'ana yuhtaju bihi, ana kafa hujja da shi, cewa hatta da Fir'auna, dubi irin tsagerancin da yawa Allah, amma lokacin da ya zo rasuwa, masu cewa sai kayi, ya ga babu ko ɗaya, ya ga ruwa ya kawo shi wuya, ya tabbatar zai nutse. Allah ya ce hatta iza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A yau za mu tsere, ya ce na ce da babu abun bauta da gaskiya, ba magana shi ma abun banu Isra'ila shi ma gaskiya ne ba, babu. Ai da ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san kuna da wani abun bauta in ba ni. Suka ce in akwai na ubangijin Annabi Musa. Sai ce to in ma akwai, ana rabbukumul a'la, ni ne mafi ɗaukaka. To yanzu da giyan mulki ta sake shi, ya dawo hayyacin shi, sai ce amantu, na yi imani, na gaskanta cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai wanda banu Isra'ila suke bautawa, wa ana minal muslimina, ni ina daga cikin musulmai. Yan uwa, a nan akwai wata fa'ida fiqhiyya mai girman gaske. Fir'auna, Allah da kanshi ya tabbatar da cewa Fir'auna ya san Annabi Musa annabin Allah ne, kuma ya yarda da abin da ya zo da shi, bi ma'ana gaskiya ne. Allah ce ni wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. A ran shi ya san cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi gaskiya ne, kuma ko ba komai ai Fir'auna ya san ba shi ba ne Allah, magana ta domin Allah. Yanzu in anguwa ga baki ɗaya kace kafi kowa shekaru, sai a ce to aje haka ne, amma dai kai ma ka yarda ai akwai wanda ya ka. A lokacin da ake wannan rigimar, Fir'auna yake cewa shine abun bauta, mahaifiyar shi tana rayuwa. Kwarai, mahaifiyar shi tana raye, wa kana barran biha, mai tsananin biyayya ne gare ta. In aka zo ana son ganin shi, a ce yana can wurinta, yana wurin hajiya, ko da yake ba hajiya za a ce ba, wurin wa za a ce? To kalmar suna ne ma ya nauyi, wanda ya ce to shi ubangiji ne, mahaifiyar shi mai matsayinta, ai ta girma sosai, mahaifiyar ubangiji. Ai inda hankali wannan kaɗai bai kamata a yi shi ba. Ai Allah ya buga misali ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Am khuliqu min ghairi shay'in, babu ce ta yi su. Am humul khaliquna ay li anfusihim, ko su suka yi kansu? Ai duk mai hankali ya san ba shi ya kanshi ba. To in ko ka san ba kai kanka ba, kenan akwai alkhaliq. Amma wallahi duk irin wannan abun, hadisi da ya zo cewa a lokacin da Fir'auna, kafin mu je wannan fa'ida fiqhiyya da nake so gai, wajahadu biha wasaiqanatha anfusuhum, a zuciyarsu sun yarda Annabi Musa annabin Allah ne. Sannan gashi ya zo, a madadin ya ce la ilaha illallah, ita ake faɗi a shiga musulunci, sai ya faɗi wata kalma mai ma'anarta amma ba ita bace. Shi yasa a shari'a akwai kalmomin da wasu suna wakiltar wasu, akwai kalma kuma da dole ita ce dole sai ka faɗa, in ba ita ba ba yiwa. Misali kalma in mutum ya zo sallah, daga liman ya gama tada iqama, ko kuma kai ɗaya zaka yi sallah, in ka tada iqama me zaka ce? Allahu akbar ko? Baka cewa Allahu azam ko Allahu kabir. Fir'auna ya faɗa shine la ilaha illallah Musa rasulullah.
Abin da ya kamata faɗa kenan. To sai zaman to ya ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimina, ni ma ina cikin musulmai a yau al'ana. Amma wallahi duk da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah sai da ya tausaya wa Fir'auna a wannan lokaci. Da ya faɗi kalmar shahada, wallahi duk abin da ya gabaki ɗaya, duk yanka banu Isra'ilan nan, yuzabbihuna abana'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum, duk wannan yanke yanken gabaki ɗaya wallahi da Allah ya yafe mishi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana shafe duk abin da mutum ya kafin ya musulunta. Wannan kuma yana daga cikin rahmaniyar Allah, shi yasa Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai komai. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai. Shi yasa in aka zo hilin kiyama, aka zo abubuwa da dama da za su baka mamaki. Akwai wanda dama ai ba mai shiga aljanna, haka Annabi ya ce lan yadkhul aljannata ahadun minkum bi amali, ba wani daga cikin ku wanda aikin shi ne aka auna aljanna aka ce kai wannan ya kai wuce. A aikinka shi yake sa ka samu rahamar Allah, rahamar Allah kuma ita ce take kai ka aljanna. Me ke nuna ma haka? Aya Alqur'ani, Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muslimin, rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa. To idan ka kyautata sai ka samu rahamar Allah, rahamar Allah kuma ita ce za ta kai ka aljanna. Dan in aikin ka ne akai, a ce za a auna aikin ka kadai, ka balaga kana ɗan shekara 18, ka rasu kana ɗan shekara 60, 60 ba 18 nawa rage? 42. Sai a zo a lissafa adadin kwana da kai, adadin abinci da ka ci, in a yanzu ne ma adadin da na dannan wayanka. Eh, haka ne. Kana da dannan wayan, ba abin da kake, kuma kana shan ni'imar Allah, kana shafi ko ba ka yi, kana shafi iska. Akwai wanda yana asibiti sai ya sa mai yadda zai shafa wannan iska. Domin Allah ya nuna cewa ni'ima ce. Abin da zai nuna inda aikin ɗan adam ne kaɗai ba zai shiga ba, amma in kai aiki sai ka samu rahmar Allah. Idan rahmar Allah ta zo sai shiga. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo kiyama akwai waɗanda su za a yi kai tsaye, za a ce ina su wani, ina masu kaza, ina masu kaza, ina masu kaza, wanda da wannan abu suka shahara har a wurin Allah. Ba mamaki ku ba ku san yanayi, amma a wurin Allah waɗanda suka shahara da aiki kaza wani na cikin su, ba mamaki a wurin mutane ba wanda sai na wannan aiki tsakanin shi da Allah yake shahararre ne a wurin Allah, ba mamaki a wurin bayan Allah bai shahara da wannan aiki ba. Sai a tara su gaba ɗaya masu layi, ce su wani da wani da wani, ce aljanna. Ina littafin su? A ba sai an karanta musu ci bi gairi hisabi wa nasa. Wannan rahama ta Ubangiji, Allah sanya mu ciki. Akwai waɗanda za a musu kuma sai an faranta musu da rai, so min tabi za a musu dan a filin kiyama. Littattafan idan aka zo za a raba, wani dama mutane kana uku ne wanda ake ba littafi. Akwai wanda ake ba shi hannun shi da dama, ba shi za a iya yana farin ciki. Akwai wanda za a ba shi hannu hagu, dole ya amsa, yana farin ciki. Akwai wanda kuma cikin shi za a huda daga baya, wa amma man utiya kitabahu wara zahri, daga bayan shi za a ba shi littafi. Ana mai mai Allah ya ce fa so bai da da ƙarshe ina za shi wa yasla su. To wanda aka ba littafi a hannun dama ana miƙa musu, dan adam yana dubawa, yana dubawa, sai ya riƙa bi gida su wani, yana ta dubawa ta wani wani a uku kitabi wani littafi ne kwai kwa inni zanantu anni mulaqin hisabi, ina kita sun samu kyakkyawan sakamako. Sai Allah ta'ala ba ya ce inni zanantu ba, sai Allah ya tabbatar da abin da yake tsammani. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, sai Allah ya ce fa huwa fi 'ishatin radiya. Ina ne 'ishatin radiya? Fi jannatin 'aliya qutufuha. Zai bi jama'a duk wanda ya sani da akwai dangantaka ta jini babu, inda ya sani wani zai zo duba kai. Ai ko a makaranta aka ce an yi jaraba a kai, wanda kaga ya tafi ya ce duba kai, ka san ba ya ba. Amma wanda ya yi faɗi ana cewa wani an gane aka ce mushan bai gida gida guci ba mi gane, ba mi gane ba akwai premier an kuma ba akwai premier ya kai kuma ba mi gane ga wata yake ba na inda a ce kowa ne ya faɗi, to zuwa na daidai waye.
Laifin malami, amma wasu sun tsira, wanda ke nuna laifin waye? Laifin kai. To akwai za a kuma annabi wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani wa lam adri ma hisabiya, ban san ma ni da nake cikin wannan bala'i me zai zo nan gaba, da irin hisabi za ban sani. Da kai za ka iya jama'a da anni halaka anni. Allah zai ce mala'iku wancan mai surutu ku kama shi ku ɗauki shi. Sun jahima sallu, kuma ɗaurin da za a shi sun mafi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasu. Babban laifi shi na kana la yu'minu billahi al-azim, bai imani ga Allah bai. Babban laifi ne, sauran duka suna zuwa. Babban laifi shi ne la yu'minu billahi al-azim. Sannan daga cikin manya-manyan laifuka akwai rashin sallah. Shi yasa aka tara ƴan wuta wanda sun san su a duniya su ƙara wani kai ma yi ya na ganka ce me kai ya aka duba ma salaka kun fi sadaka wani me kai ku kuna ta neman ashe kuna wuta, me yasa ku da ma salaka kun fi sadaka? Qalu sai ce lam nakum min al-muslimin. Wallahi ka su ce ba domin imani ba domin kaza ba, farkon abin da suka ga yake tseratar da bawa hakiki kiyama babu yin sallah. Haka ne ce awwal ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Kai ko wani hisabin nan na sallah, ar-rahman na sai da aiki. Idan bawa ya zo da sallah bata cika ba, sai Allah ce ku duba, ai sabon farilla ta auro domin farilla ba cika sai a ce kawai ya ce a Allah zai ce mala'iku ku bincika bawa na ya da nafila ko baya. Idan aka samu nafili da kai to sai a ciki, idan aka ciki sai a ce wuce, domin ba buƙatar a azabtar da kai ba ya faru ba biya ba buƙatar azabtar da me za. Malamai suka ce ya ishe ka sanin rahmar Allah, akwai laifin da za ka yi kai ka manta da laifin, Allah bai manta ba, amma ya yafe maka ba tare da ka sani. Amma ana zuwa kiyama ka sai ka san laifi, amma ko ba za ka gan shi ba, ko ba za ka ce ya aka haka ba, za ka yi saboda ba kyau. Haka ne ya ka sai ka aiki da ƙwarai, sai Allah ya baka lada. Bayan ya baka lada sai ka ɗauko wani laifi kar ka. Bayan ladan da aka baka, kana iya yin azumi, bayan an baka ladan azumi ba ce ga wani laifi ka ci a kanka ne. Ka yi sallah an baka ladan sai a ce ga wani laifi shi ba su kanka ne. Haka za a yi ana kankarewa ana kankarewa. Allah ya ce aqimis salat tarafay an-nahar wa zulfan min al-layl inna al-hasanat yuzhibna as-sayyi'at. Bayan ladan da aka baka sai a nemi ƙananan zunuban sai aka mai. Wani zai ce to tun da sai ƙanana ne, wallahi akwai ƙaramin laifin da yake kai kenan. Shi Allah ta'ala ya ce ar-Rahman, Allah ne. Shi yasa duk inda Allah ya zo ya baka shi bayan ya faɗi sunan da yafi kowane girma shi ne Allah, to ar-Rahman ta da ya zo hatta da farkon Qur'ani. Idan ka zo sura ta farko ba ta cikin Fatiha, ai ayoyi ne guda takwas, amma in za ka yi karatu ta farko ta biyu ake fara ci. Haka kuma Aisha ta ce, haka aka saba da ce farkon abin da ya ce na yi sallah bayan Annabi, na yi sallah bayan Sayyidina Abubakar, na yi sallah bayan Umar, ya ce na yi sallah bayan Umar, dukkanin su farko abin da nake yi suna bani alhamdulillah rabbil alamin. Amma sura in ka zo bayan ka yi isti'aza ka yi komi da kana gamawa ka yi du'a istifta bismillah da kayan za ka yi bismillah, bismillah nan bismillah ya ke ar-rahman ar-rahim. Ar-rahman din shi to shi yasa Qurayshawa suke adawa da wannan suna da aka zo aka yi sulhu na Hudaybiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, hadha ma salaha alaihi Muhammadu rasulullah Quraishan. Ana kan kasance a tare Bismillahir rahmanir rahim. Waye Rahman? Mu ba mu san Rahman ba inda ban da Rahman ne ba. Eh, in kana so a yi sulhu ka rubuta bismillah. Sai na da ce buge bismika Allahumma, sannan wurin Muhammadu Rasulullah, law alimna annaka Rasulullah alimna annaka Rasulullah, da mun san mun yarda mun san kai manzo Allah kai da mun yake kan. In kana so a yi bismika Allahumma, hadha ma salaha alayhi Muhammad bin Abdullah Quraish. Wannan shine abin da Muhammad da Abdullah ya su tsakanin shi Qurayshawa. Amma in ka kalmar Rasulullah to kuma kana so ne ya tashi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yarda da Ar-Rahman ko kar su yarda Allah Ar-Rahman ne, su yarda da ni manzo Allah ne ko ba su yarda ni manzo Allah. Ya ce masa ina Ali goge Rasulullah, ya ce Rasulullah su ne ba su yarda da ni na da manzo Allah. Ce Rasulullah ba goge ni na yarda manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce guda mun da wuri, ya ce gashi annabi kai shi yasa ya goge, ya ce an goge, an wuce wurin da wuce shekara 10 za ba a yaki. Annabi ya da'awa. Su ma su da'awa. Wanda yake so shi tare da shiga. Wanda yake son shiga tare jama'a ko shawa ya shiga. Tsawon shekara 10 baya. Wannan shine Allah ce inna fatahna laka fathan mubina. Kuma da kuma ce ya Rasulullah ayi sulhun da ƙarshe a ce na yayi da ya sha nasu in ya zo mu kama mu bata. Kuma ya ce ya ce a haza fatun ya Rasulullah, wannan ma fatun ne. Da ce bai ce ya Rasulullah abin da ba ke wai wa'annan su fito ne fito alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fil nar. In aka gwamza kin annabi waɗanda suka mutu ba aljanna su ce nasu kuma ina suke ba wuta za su na ce ƙwarai. Ya rasul, me yasa za ku yi addini da fiti kaskancin addini kawai a kara mai mutuwa ya mutu, na su shiga aljanna su kuma aljanna su shiga wuta. Haka ne ya rasulullah na ce ƙwarai na musu da su aljanna za su sai annabi ya tambayar da dole ba na sai ya ce ya Umar, kana shakka ni manzon Allah ne? Ya ce ba na shakka ya rasulullah. Ya ce to haka za yadda daga cikin abin da aka yi sulhu a goge rasulullah a goge, yadda aka yi sulhu cewa duk musulmin da ya gudu hijira ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam in Quraysh suka zo shi ne kamo ya meka a fiye shi, in kuma sahabi ya je koma can to kuma shi kenan ya sha ba mai kamo shi ko an je ba za a bani ba. Kaga a zahiri kowa ya dogara sai ga ai ba ya ci, amma waɗanda suka je su je mu ma na suke, amma da bai ƙyale wani saboda ya san Allah ta'ala ya ce bal naqzu bil haqqi ala al batil, sai ce fa yatmur fa iza huwa wa lakum al. Allah ne ya ce mu muke dokar gaskiya ta mu jefa ta akan ƙarya, Allah ta'ala ya ce ta bayan lokaci kaɗan fa iza ku zaki sai a nemi bata ko ƙarya da suke a kanta a nema. Da aka fara ko shekara ba biyar ba, Quraisha su suka fara da'awa, annabi ya fara da'awa. Dama akwai wanda suke so su shiga musulunci suna tsoron Quraishawa, da sun da suka cewa in ka shiga ba damuwa, mutane da dama suka shiga. Ɗan lokaci kaɗan sai ga su suka warware, annabi ya warware. Mahallin shahidi da Allah ta'ala ya kai shi kira daga Ar-Rahman, ɗaya ne daga cikin sunayen Allah masu daraja wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala al-janna. Allah ta'ala yana da sunaye 101. Allah yana da sunaye 101, man ahsaha dakhala al-janna, duk wanda ya haddace su to zai shiga aljanna. Wannan sunayen kuma masu daraja, hikima ta Ubangiji sai Allah ta'ala ya sa tantance su zai iya ba mutane wahala. Waɗannan galiban a bayan littafin annabi gani akwai wasu ɗaiɗaikun sunaye waɗanda sun ganta, amma duk sani kalmar man asa, wanda ya imani da su, ya haddace su kuma ya aiki da su, duk wanda ya haɗa abubuwan da guda uku, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta tabbata shi. Dan Allah ɗari ba ɗari nan ko a ce a sati ne ka rinka haddace ɗaya. Kusa kuma mamaki ko shekara biyu ba idan ka haddace. Domin da ne kwata sai kalli shi haka ne sati 52 ne a kowace shekara. Kenan a ce sati ɗaya in ka kama daga me yake suna Juma'a zuwa Alhamis ka haddace ɗaya, daga wacce Juma'a zuwa Alhamis ka haddace ɗaya, aka samu da cikin tsawon shekara 2 ka samu aljanna. Riba aka kuma faɗuwa, riba a ci. Barantana akwai mutumin da zai iya zaunawa a yini ɗaya, a lokaci ɗaya, a wuri ɗaya zai iya haddace su. Ko suna da yawa. Amma kana neman rahmar Allah sai ka ce ya Rahman irhamni. Ya tabbata daga cikin Annabi sallallahu alaihi Allah ya raba shi da bashi. وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما. Kalmar Rahman dunya wal akhirah wa rahimahuma. Ya Rahman dunya wal akhirah, ya mai rahama duniya da kiyama, ya kuma mai jin kan bayi duniya da kiyama, ya Allah ta'ala ikdi anna dai wa ghni min al-faqr. Ya Allah ka yaye mana bashi, ka raba mu da talauci. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a. Sannan da aka zo yin kiyama kuma masu daraja, masu shiga aljanna bi ghairi hisabin wala azab sun shiga, masu shiga wuta su ma ba tare da, saboda ba abin da suka zo da abu. Wani a bashi littafin dama ya shiga, kowa bayan ya gama shiga aljanna. Can akwai wanda an zo an yi kan lafiya zunubi miliyan a zo daidai ko ba daidai wa daidai ya sai ya fi sai Allah ta ya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wancan a cece shi a wuce. Akwai wanda sahabbai za su ceto, akwai salihan bayi za su ceto, mala'iku za su ceto, eh suna yara ƙanana za su ceto. Daga ciki bayan Allah na gari wanda ba dangi inda ba a su ma za su ceto. Kai hatta da abokanan ka mutanen kirki ne suka shiga aljanna za su ceto, sai dai kanka tsaya a cece, kai ƙoƙari kai ne masu ceto.
Na'am.
Dan ma ya baka sallah ka ce baka ganin nake da suwa da nake fada a'a. Kai ƙoƙari kai zama da mutanen kirki kuma kai baka zama na ƙwarai, sai ka kai ne ake yi ana nuna ma yau an baka littafin ka a hannun hagu, dan wani ya ce ma haƙu bar kitab ya kai baka da shi. Ai halin da kake ciki ya ce Allah ya ce li kullum min yawma idhin sha'anu yughnihi. Kowa daga ciki kafin a raba littafin kowa yana cikin damuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wurare guda uku ta da Annabi Isa baya kamar yadda ita kadai ke so ba uba. Ko shi baya karɓar shi da ake ba da ta hannu ba ba da na kowa tsaro. Sannan lokacin za a zo a shimfiɗa sirati akan gadan jahannam, shi ma a wannan lokacin ba wanda yake magana. Sannan lokacin da za a zo da wuta tana ƙoƙarin kucewa da hannun marayu, a ce a ba zo rabon wuta, Annabi Adam zai ce ya Allah nan ne rabon wuta, a ce a cikin dukkan mutum a ware da shi za a ba hisabi 99 a ba ta cika kan hisabi. A lokacin hankalin kowa ya tashi da sabai, annabi ce kwantar da hankali, ba ku kaɗai ba da za a haɗa ku da Yajuju wa Majuju. Idan aka ce hudo zuriya tashi har da su ci su kuma yau wani gashi ne cikin sa ko da lufai kaga sai ka zo maka ka ji yawan da kake ke za a magana ya takwas da rabi zuwa miliyan farko. To tun daga Annabi Adam har ya zuwa ƙarshe aka tara ma Yajuju Majuju da gefe aka haɗa sauran kamar gashi mai baki a jikin farin da. To mafi yawancin waɗanda za su gama wancan daga an faɗi wannan hankali zai tashi. Yaron da aka haifa bai girma ba yana yaro ɗan ƙarami kan shi ne zai buga kai kan shi ruwa. Macen da take da juna biyu bata haihu ba lokacin haihuwa ne za ta yi shi kai tsaye. Haka Allah ce inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawna tazhalu kullu amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamla wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azab Allah shadid. Sannan da aka yi kiyama aka ce ga wuta an zo ne aka Allah ce waje a yawma idin bi jahannam yawma idin yatazakkaru al-insanu ma lokacin da aka ce a huɗu wannan adadin a ba wuta ta ci ta hakura kafin a yi, shi ne Allah ya ce fa kaifa tattakafartu yawman yaj'al shi. Wani tsoron Allah za ku ci idan a yanzu ba ku ji tsoron Allah ba har kuka samu kan a ranar da yake yawman ya ji da shi ba ginin da a wannan lokacin saboda bala'i shi yara ƙanana ga su da farin kansu fari fal a ran da fata yi shi amma ya kurkura saboda bala'i da ke a wannan lokaci. Da haka ‘yan uwa masu daraja, Allah ta'ala bayan an gama wannan gaba kiya an hisabi ya wuce suka je wuta ‘yan aljanna sun je aljanna, sai Allah ta'ala ya ce a huɗu wani dama kaso zai da sati da ya wuce, wani da sati biyu, Wani na kaza, wani na kaza, wani na kaza. Daga ƙarshe Allah zai ce a je wuta, duk wanda aka samu imani bayan kowa ya gama ceto. Sai Allah ta'ala ya tambaya waye, sai mala'ika ce Allah ba wanda ya riƙe, sai ce to arhamur rahim. Wanda fi kowa tausayi shi ne Allah. Sai Allah ta'ala ya ce mala'iku duba duk wanda aka samu imani gwargwadon zarra cikin zuciyar shi ya fito da shi. Menene zarra? Malamai suka fassara zarra kamar da la'asar idan rana ta yamma, ba kana ganin kamar ga wata kura ba da hannu ba ka kamuwa. To irin wannan ɗayan wannan kura in aka same shi da imani cikin zuciyar ba za a fito da shi. Allah ka sanya mu aljanna bi gairi hisabin wala azab. Shi Allah ce Ar-Rahman, Allah bi rahma, allama al-Qur'an, shi ya sanar da allama fi'ili da yana buƙatar sai aka ce allama al-Qur'an, shi ya sanar da al-Qur'ani, ya sanar da wa? Malamai suka ce ya sanar da mala'ika Jibril. Wasu malamai suka ce ya sanar da Annabi Muhammad. Wasu suka ce ya sanar da duk wanda ya sa Allah. Domin asali na Al-Qur'ani daga Allah. Allah ya ce wa in ahadun min al-mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. To mala'ika Jibril shi ya ji Allah, shi kuma ya zo da Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibril ya zo yake zo da wannan Alqur'ani, littafi ne mai daraja. An saukar da shi karo na fara zuwa Baitul Maqdis, aka tara shi cikin watan Ramadan. Shi Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda. Sai ka sauka kuma munajjaman mufarraqan tsawon shekara 23. To lokacin da za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah zai yi magana da mala'ika Jibril, in Allah zai yi wahayi, dukkan mala'iku hatta da shi mala'ika Jibril duka sun su ba. Lokacin da ya farko zai yi magana Allah, shi ne Allah ya ce hatta idza fuzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu zukatan su sun tsorata saboda tsoro, sun firgice kowa daga cikin su, domin maganar Allah ce. Shi yasa ba wanda ya daga ka gana ga abin da Allah ya ce kun ci, to amma wani shi ma ya ce bai sa Allah. Hasken Allah fa ya bayyana, ya zo ya taɓa dutse, dutse ya koma garin kwari. Maganar Allah ce mala'ika Jibril sai ne wannan mala'ika ne wanda aka ce na ga shi ya tashi sama, da ya buɗe fuka gan shi yana fike 600 wa ƙarshen da uka ba inda kake gani sai shi. Duk girman jirgin ya tashi sama za ka ga wuce ba. To amma ga mala'ika Jibril ya tashi sama, ba abin da kake gani ba nan sama ce na a fuka shi ne kawai. Amma maganar Allah ne sai da su. To da maganar ta zo daga wurin mala'ika Jibril, ta zo daga wurin Allah, ya sa kowa ya zo da shi mala'ika Jibril. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin, sai ce lisan arabiyyin. To alqur'an ne yanzu daga wurin mala'ika ne saboda nauyin shi, amma daga wurin mala'ika ba daga wurin Allah kai tsaye ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana kan doki ko rago ka sai ya. Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ɗaya cikin sahabbai ce wata rana muna zaune tare da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce na miƙe kafata, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe kafar shi haka, ya ce sai kafar Annabi ta hau bisa kafata. Yace na ga Annabi yana ya tasabbabu araqan, yana zubar da zufa ko gumi. Yace wallahi kafar Annabi ta hau bisa kafata sai da ji kamar kashi na zai tsage. Yace da na ga irin abin da ya samu Annabi, irin abin da ya samu shi lokacin da ake masa wahayi, duk sanyin da ake yi idan ana yi wa Annabi wahayi sai ya zuba. Alqur'ani ke sai yasa Allah ya ce allama alqur'an, shi ya sanar da alqur'ani, shi ya sanar da mala'ika Jibril, mala'ika Jibril kuma shi ya sanar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shauki zuwa ga alqur'ani, in ana karanta mishi, idan aka sauke aya, shi ma sai ya ɗauka jaran Annabi Isa. Saboda inna alaina jam'a, mu za mu tattara mashi a cikin kirjinka, ko mu za mu koya ma karatun shi. Dan Allah idan Annabi ya koyi karatun alqur'ani da sai mu Qur'ani ce ba na ka tsaya ka koyi Qur'ani na izifi 60 daga Fatiha zuwa Nas, gabaki ɗayan su babu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mala'ika ba ne ya mishi.
Sayyidina Abubakar a wurin Annabi ya koya, Sayyidina Umar a wurin Annabi ya koya, dukkan sahabbai a wurin Annabi suka koya. Ya za a yi wani ya zauna ya ce shi zai koyi Alqur'ani ba tare da malami? Kuskure ne babba. Allah sa mu gyara. Shi Allah ya ce allama Alqur'an, Allah shi ya sauka da Alqur'ani. Alqur'ani magana Allah ce, Alqur'ani yana ceto a gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta Alqur'ani, Alqur'ani zai zo a gobe kiyama yana mai ceton shi. Ko da ka haddace Qur'ani kai, ko da ba sauka ba, kana iya sauka da izini ka 10. Da idan ka karanta izini 10 sau shida, nawa gare ka? 60. Rahama ce ta Ubangiji. Bakin ka suratul Ahqaf ne ka tsaya ƙara gaba, amma wannan da kake da ka rinka yi duk lokacin da aka samu, kullum sai ka karanta izini 10. Daga an yi kwana shida ka sauko sai ka shi kuma Alqur'ani ba ayoyi ba ne, harafi ɗaya ne ake ba da lada 10, harafi ɗaya ake ba da lada 10. Sannan Alqur'ani zai zo ya ceto a cikin Alqur'ani a cikin ranar tashin yawa. Kai da aka tambaya ba a cikin al'umma ka ya Rasulullah, wa su waye manya? Annabi ce khairu man ta'allama alquran wa 'allama. Fiyayye a cikin ku sahabbai na ku al'umma ta, man ta'allama alquran, wanda ya koya kenan ya taɓa zama ɗalibi. Man ta'allama alquran, wanda ya koya, wa 'allama, kuma ya koya. Da sai ka koya ka koya, ana son in ka koya ka koya. Ina ba za fahimta wannan ita ce ka'ida. Mu kar ka ce a wannan malamai sun suka ɗauki na farla, a'a, riƙe wannan a matsayin ka'ida, ka yi ƙoƙari ya zama ɗanka a wurin ka zai koyi Fatiha. Tun bai kai yana zuwa makaranta ba, yi ƙoƙarin Fatiha ne ya koya a wurinka. Domin ba a sallah ba Fatiha. To duk sallar da yake yana karantawa ayoyi ne guda takwas gabaki ɗaya, hada bismillah kenan. Wasu malamai su ce ayoyi bakwai saboda Allah ta'ala ya yi bayani akan asabul masani. To amma ne hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da cewa bismillah tana cikin suratul Fatiha. Wa'annan duk lokacin da zai karanta ko farilla ko nafila, idan yayi kana da kamashi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya koyar da Alqur'ani, Allah yana ba shi ladan wannan ayoyin da ya koyar duk lokacin da aka karanta su. Duk lokacin da aka karanta su. Yasa wallahi ladan da malaman makaranta za su kwasa a yi kiyama ne yawa. Allah karɓa mu. Sai Allah ta ce Allah Alqur'ani, sai ya ce khalaqa insani. Allah shi ya halicci mutum. Sai ce Allah bayan, kuma shi ya sanar da shi bayani. Kalmar khalaqa al-insana, malamai suka ce al-insani wannan al-insani al-awwal ake shi. Wasu malamai suka ce a alif wal lam inna bi istighraq ce, akwai wani wanda ya halitta ba Allah? Ai babu shi. In dai mutum ya halitta Allah ce hadha khalqullah fa aruni ma khalaqa allazina, wannan halitta Allah ce. Kuna wani abu da za a ce wai ba Allah. Wallahi ka da kan duniya ga baki ɗayan za ka duk abin da ake cewa sai ka ga cewa kawai ɗauki ake yi, amma halitta Allah ce. Yanzu wannan baban ce sai mu ce ka waye shi, sai ka ce kafinta. Da biye shi sai a ce da katako. Waye katako? Duk kwarewa kafin da ta zuwa mishi ko da kuka ji ba kula ya bari da haka yana son banci mai kyau da kuma armuwar mai kyau, amma ba da katako ba. Sai ce to wani sai ka dani ne da sai ce a kai kwarewa ka nake so ka buɗe irin na katako amma ba tare da katako ba. Sai dai ka ji jama'a. Da haka abin da ke nuna cewa duk abin da kaga ɗan adam yana cewa na ci gaba ne, doguwa ne, halittar Allah ce ya haɗa wannan. Amma in babu asalin abin da ke shi Allah ce halaka insani, Allah shi ya halicci mutum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce Allah ya halicci mala'iku da haske, ya halicci aljanu daga mimajin na kamar yadda za mu zo gani a nan, shi ne harshen. Ya halicci aljanu daga harshen wuta, ya halicci mala'iku daga haske. Sai ce wa khalaqa adama min ma'in wasifa lahu ko wusifa lahu. Allah ya halicci annabi Adam daga abin da Allah ta'ala ya siffanta mu, shi ne kasa. Shi yasa za mu gani a nan malam zai zo aya ayoyi na gaba min salsalin kal fakhar, cewa halakar insani shi ya halicci ɗan adam, Allah fi bayan ya sanar da bayan. Ma'ana ɗan adam al-bayan huwa al-fasaha ma fi damir, mutum ya bayyana abin da yake zuciya shi. Wani me ba ya shi wani ba shi za ka yi bayani kan ana kira wani wannan abu ba magana abubuwan da yana tafiya, shi yasa muke son mu ji bayani daga bakin ka.
To bayanin waye koya min? Allah ne. Allah bayani. Bayanin da kuke so yi, Allah ne sanar shi. Domin bayani shine mutum ya yi ifsa, ya bayyana abin da yake cikin ranshi. Ina wata fahimta. To tafiya tana tafiya yau da gobe har a zo lokacin da ɗan adam zai samu kanshi a wurin da suna matsayin bayani ne daga cikin ya cira ba kuma ba mu samu kisa da ba cewa mutum ne da shi wa da wani ne ya sako shi kafin ta zo ya kuce ya sa takarda a ciki. Wa alaikum salam. Tafiya tana tafiya, ta zo za ta kai wanki, da ta buɗe ta karanta ya saki wanki. Aka tambaya mai wani ce ta karanta, ce ta karanta, na ce ta sako amma ta wanke kaya za ta samu lada. Suka ce ladan. Idan muka samu su ƙarshe wannan ayoyi, muna da bako Allah da muka samu, Sheikh Ibrahim Yahya, zai gabatar da bayani. Shi kuma wani malami yana ganin turanci.
Na'am.
Duk da yayi rauni ko har mun tsara ma'rufa bin na'am sadiq aya bi daga cikin mutalaffi wa anna muhadara fi yawm wa ala yawm al-arbi'a al-madi فإذا بكم الآن بعد أسبوع يعني أتيتم، وإن كان تلصم لكن الناس خلق الإنسان، Allah shi ya halicci mutum, Allah ku bayani ya san da shi bayani. Bayani na farko shine bayani da baki. Bayani na biyu shine bayani na rubutu. Bayani na uku shine ishara. Ishara duk da wasu malamai suna ganin cewa ishara ba ta zama magana, kawai misali musulmi. Yanzu ka ce ma ɗan ka da ya kake nufi ya zo. Su suna ganin cewa in yake zuwa la yutabar ali aqal walli. In ya kama haka sai bai zuwa. To suna ganin cewa tunda ai ba magana ce Allah ku bayana shi ko ba da baki ba. Tare da cewa aka ce yana da kamshi haka. Me kake nufi? Zauna. Idan yana zaune kamshi haka, me yake nufi? Tashi. Wani yana magana sai kamshi haka. Shiru. Wanda duka bayani ne bayani. Da haka bayani na baki yana shiga, bayani na rubutu yana shiga, bayani kuma na me yake suna na ishara yana shiga. Za mu tashi a shamsu wal qamar ba karatu daga bakin Allah kai. Za mu saurari Sheikh Ibrahim zai riƙa bayanai ko mu tarjama. Muna fatan Allah ta'ala ya zama jagora kuma amfani da mu da abin da ya shi.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا أستطيع أن أصف شعوري وأنا بين إخواني وبين أحبابي وبين طلاب العلم، طلاب سماع كلام الله عز وجل، كلام الله الذي تكلم به، كلام يليق بجلاله وعظمته. يجلسون بأدب ويستمعون ما يريد الله عز وجل منهم في هذه الحياة الدنيا، وما أعد الله لهم الله عز وجل في الآخرة.
إنها والله مجالس إيمانية ربانية، مجالس تحفها الملائكة وتتنزل فيها رحمات الله عز وجل وتغشاها السكينة. هذه هي المجالس التي لا يندم عليها المسلم أبدا. هذه هي المجالس التي إذا لقي الله عز وجل تذكرها ووجدها فعلا في ميزان حسناته، ووجدها فيها والله سيتلذذ بها يوم القيامة، لأن ما جاء إلى هذا المسجد وما قالته نيته إلا لله عز وجل خالص وليس في هذه الدنيا. حتى لو كان واحد منهم له حاجة قال من رحمة الله عز وجل، قال هم قوم لا يشقى بهم جليسهم، لا يشقى بهم جليسهم أبدا. فحق لكم أن تفرحوا، حق لكم أن تبتهجوا بهذه النعمة وهذه اللذة التي والله لا يعادلها لذة من لذائذ الدنيا.
Malam ya ce hakikanin gaskiya farin cikin shi ba zai iya sifantuwa ba ganin cewa ya samu kanshi a yau tare da 'yan uwa da kuma masoya. Ya ce wannan majalisi idan wanda ya halarce shi ko da na wani buƙata ce ta daban, to abin da ya samu saboda rahamar Ubangiji shi ma zai samu. Sannan ya ɗan zai farin ciki dan ya taso da gida ba wani abu da yake so ya samu na duniya sai dai ya zo wannan majalisi, ya kai wannan majalisi dan ya ji maganar Allah da maganar manzon Allah. Ya ce abin da ɗan zai farin ciki a duniya ka ga ko ya ga sauraron maganar Allah. Sannan kuma ya ce wallahi da ce ya farin ciki da wannan zama na shi ranar da zai tsaya a gaban Allah bai sai ya fi dukkanin abin da ya aikata. Wannan kuma yana da cikin ayyukan alheri da aka yi.
ومثلي أيها الإخوة ليس عالما في كتاب الله وليس بارزا بالعلم، إنما نستفيد منكم، والله نستفيد. هذه الجلسة التي نستفيد من شيخنا هذه كل هذا الرجل كما قال الإمام أحمد مهما كبر سن المتعلم، قالوا الإمام أحمد تطلب العلم؟ قال نعم، من المقبرة إلى المقبرة، ومن المهد إلى اللحد. العلم طلبه صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم هم كبار، وحفظوا القرآن وهم كبار، والتفسير مائدة عظيمة، مائدة نبيلة، مائدة نبيلة. كل ما تجد وتشتهي تجده في كلام الله عز وجل. ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية ماذا قال؟ قال: ندمت على عمر مضى لم أتفرغ لكتاب الله عز وجل. وهو ابن تيمية الذي له باع في التوحيد، وله مجادلات، وله باع في الردود على أصحاب البدع، وله باع في السلوك، وله باع في كل أبواب العلم، وله كتب في التفسير، ومع ذلك يقول: ندمت على عمر الماضي، ندمت على عمري أن لم أتفرغ للتفسير. ما بالك بنحن؟ حتى شيخ الإسلام رحمه الله عندما سجن تفرغ تفرغ كامل لكتاب الله عز وجل، حتى أنه لما وصل 88 ختمة من ظهر قلب. يقول عنه أخو شيخ الإسلام أن سجن جميعا، حتى إذا وصل الختمة 88 ثم وصل قول الله عز وجل: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ورأيتم
Malam ya ce lallai shi malami ba ne kuma ɗalibin ilimi, sai dai abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi ilimi, abin da ya shafi karatu. Mun san malam ya faɗi wannan ne tawazu sama a lokacin cewa an tambayi Imam Ahmad duk da tsawon shekaru tsohon lokaci yana neman ilimi, yana rubutu, yana karatu, yana kaza, da shi har ina kana tare da ilimi, kullum ilimi, kullum ilimi. Ya ce kun wannan takardar da kuke da abun da kuke gani, yake cewa min al-mahbara ila al-maqbara, tare da wannan ne daga wurin da ake karantarwa makaranta kuke so a ce daga nan a ɗauke mu zuwa makaranta. Sannan ilimi babu wani lokaci da mutum ya ce a ni na ne ce a min al-mahdi, tun daga zanen goyo ila Lahadi zuwa cikin karatu. Ma'ana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekarun su suka musulunta da shekarun tun alqur'ani ba su shi. Ya ce majalisi na tafsiri, majalisi wanda yake magana akan alqur'ani mai girma, shi ma alqur'ani shi ne babban abu. Idan aka zo ana magana akan an yi liyafa, to duk liyafa da za a yi, duk ilimi za a mai da shi abin da za su yi, to babu ma iya da take da darajar jima'i da alqur'ani. Shi yasa ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ƙarshen ƙarshen rayuwar shi ya na yi da dama shekaru baya da suka wuce a rayuwata ban tsaya na mai da lokaci na caukar da baki da wurin alƙur'ani. Dan ce Sheikhul Islam yana da rubuce-rubuce da ɓangaren aƙida, rubuce-rubuce ɓangaren abin shafi fiqh, hatta da ɓangaren tafsirin gashi. Rubuce-rubuce da, amma duk da haka yana ganin ya kamata ce ya ba ma alƙur'ani sama da lokaci da ya kamata ce ya bashi. Yana da rubutu da ya ba ɗan gida wasu shigoyi da za su zo da su ya warware duk ɗauki misali kamar da iya shi sauransu. Da irin wannan abubuwan da littattafai suna nan, shubuhatin da aka zo ya warware su suna nan ana amfani da su, amma duk da haka yana cewa na yi da dama ya kai a cikin tafar da littafin Allah. To ina ga wani an kama shi ƙarshen rayuwar shi, Shaykhul Islam ya rasu ne a gidan kaso. Da shi da ɗan uwanshi suna zaune a cikin gidan kaso, yana karatun Alƙur'ani saboda an ƙwace littattafan shi gaba ɗaya. Qur'ani haka, domin ya tabbata cikin hadisi cewa karanta Qur'ani ko ya karanta shi ma ibada. To shi ma Qur'ani babu yana yi ne da kanshi, sai da ya sauka 88 a gidan kaso. A sauka 88, ƙarshen wannan aya da ma da karanta, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, ƙarshen suratul Qamar, yana karanta wannan aya kawai da shi. To da Allah ya yi wannan ban ma ta shi bisa shi yana karanta Alqur'ani. Shi yasa ma da yake bayani kan cewa ba mu karatun Alqur'ani da kuma ilimi a majalis muhimmanci.
يقول عبد الله بن المبارك المحدث التابعي الإمام، يقول: لو قيل لك ستموت غدا ماذا تفعل؟ قال: أطلب العلم. لماذا؟ لأن طلب العلم من أشرف الأعمال وأزكاها، والذي يطلب العلم لأجل الله عز وجل والله أنتم يعني نال أشرف الأعمال ونال علم الأنبياء، فإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم. يتنافس الناس الآن في حطام الدنيا بالمتعة، ما في أحد ما يتنافس، لكن العاقل وأولو الألباب هم الذين يأخذون ما يدخرون به يوم القيامة، يدخرون مساكنهم. كل الناس الآن تبني مساكن في الدنيا، يهيئون الدنيا، لكن من طلب العلم فإنه يبني رفعة يوم القيامة. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. العلماء تختلف عن التجار، تختلف عن هم يعني هم مقام الأنبياء، هم مقام الأنبياء.
Malam ya ce magana abin da ya shafi neman ilimi, an tambayi Abdullahi Mubarak, a ce mishi, Allah ya malam, da za a baka labari a cikin gobe za ka mutu, wani aiki ne za ka yi wanda kake ganin cewa zai taimaka maka wurin tsira a wurin Allah? Daga cikin ayyuka masu sallama da za ka yi, Ce ma ilimi zan nema. Gobe za ka zaɓi ilimi zan nema. Domin duk wanda ya nemi ilimi dan Allah, to matsayin shi a wurin Allah ko matsayi ba ne. Saboda ya riƙe gadon annabawa, su kuma annabawa kamar yadda annabi ya ce, lam yuwarrisu dinar wala dirham, ba su gada da dirham ba ko dinari, me suka gada shi ne. Amma su imani da aka wani mu'mini ne, wani mu'mini ne, wani, amma a cikin masu imani manya a wurin Allah su ne masu ilimi. Allah ya ce, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, sai ce walladhina utul ilma darajat. Waɗanda suke da imanin Allah yana ɗaukar su, amma masu ilimi a cikin mummunan su ke da daraja manyan manyan mummunan. Saboda suna yin aiki ne bayan tafiyar annabawa, aiki da ya fi kowane daraja shi ne aikin annabawa. To da annabawa suka yi aikin suka bar musu matsayi, ko shakka babu wannan ba ƙaramin matsayi ba ne da ya kamata ɗalibi ya kyautata niyyar shi kuma ya nemi ilimi dan Allah. Matsayin su ya sha bamban da kowa. A lokacin da mutane suke ta ƙoƙarin tana sori wurin tara duniya ta kowace hanya, wani ɓangaren kasuwanci, wani ɓangaren kaza, wani ɓangaren kaza, wa suka keɓance kansu ce ilimi su nema na ga annabawa, to bayan da za a yi abu Allah musu ba kuɗi su da sauran jama'a.
تأمل هذا الحديث العظيم الذي رواه البخاري ومسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا القرآن، اقرأوا الزهراوين، البقرة وآل عمران، فإنهما يأتيان يوم القيامة كأنهما غيايتين أو غمامتين، أو كأنهما فرقان من طير صواف، مثل الطيور إذا ظلت. تظل، صح، تظل كأنها تظل. فإنهما يأتيان كأنهما غيايتين تحاجان عن صاحبهما. اقرأوا البقرة ثم اعتذروا القرآن كله، ثم البقرة وآل عمران، ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا البركة فإن أخذها بركة ولا تستطيع، وتركها حسرة ولا تستطيعها البقرة. حديث عظيم، حديث عظيم، يصور تصوير عظيم. الله عز وجل يصور لنا القرآن ويصور لنا البقرة وآل عمران، يعني صورتان يوم القيامة تراهم بعينك، تأتيان تحاجان عنك يوم القيامة. الله عز وجل يستطيع أن يصور كل أعمالك يوم القيامة إلى صورة تتحرك. الله عز وجل، وليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، كل سعي سوف يرى يوم القيامة. ولذلك كما قال الله عز وجل: إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت، بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا الجنة أزلفت، وإذا الجحيم سعرت، علمت نفس ما أحضرت. يعني كل شيء سيحضر يوم القيامة بصورة ستراها أنت يوم القيامة، سواء العمل طيب أو العمل خبيث. علمت نفس ما أحضرت. يوم ترى كل نفس ما عملت من خير محضرة، حضر، وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. إذا كل شيء يوم القيامة سيحضر أمامك، ولذلك القرآن سيأتي يوم القيامة يحاج عنك، يحاج بصورة لا يعلمها إلا الله، لكنه سيحاج عنك. القرآن سيحاج عنك، البقرة وآل عمران ستحاجان عنك، البقرة ستحاج عنك. الزم كتاب الله عز وجل حتى يحاج عنك.
Wanda yake goyon na falalar karatun Alƙur'ani, musamman neman ilimi, musamman kan falalar karatun Alƙur'ani, ya ce annabi ya ce iqra Alƙur'ani, ku karanta Alƙur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah, Alƙur'ani zai zo a gobe kiyama shafi'an li ashabi, yana mai ceto ga masu karanta shi. Bayan Alƙur'ani wanda bakiya, sai kuma Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware surori guda biyu, suratul Baqara da kuma Ali Imran. Ya ce ku karanta su domin a yi kiyama za su zo kai ka yi tsammani kamar matsayin gajimare guda biyu. Ranar da ake ji a gobe kiyama su za su kare mutum. Ba shi ba zai ji wannan ranar ba.
Sannan kuma za su zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za su zo suna ba da kariya, suna ba da ceto ga mai yin su, mai karanta su. Bayan ya yi Qur'ani da baki ɗaya, ya kawo surori guda biyu, sai annabi zai bayani akan suratul Baqara. Yace iqra'ul Baqara fa inna akhdaha baraka. Ku karanta Baqara, ruko da ita albarka ne. Wa tarkaha hasra, sakinta, watsi da ita, ƙyale ta, shi karanta asara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wala tastati'u al-batala, matsafa ba su isa su ci nasara da mutumin da ya riƙe suratul Baqara. Ko da ba karanta ba, ka riƙe karanta. Duk wani mai neman ka shirya, Allah zai maka shi. Sannan cewa har jari suna jayayya, suna ba da kariya ga masu su, ba da ya ce Allah yana da ikon ya suranta komai na aikin bawa a gobe kiyama. Da ƙarshe Allah ya karanta wata sura da ƙarshe, alimat nafsun ma ahdarat. Rai za ta san abin da ta halarto da shi, abin da ta zo da shi na aiki, abin da ɗan adam ya gabatar zai gan shi a halarci. Sannan ai ɗan adam zai zo ga aikin shi na alheri ya halarto, zai bar shi. Amma mummunan aiki shi, wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'iida, wanda kuma ya aikata mummuna zai fatan ya je can nesa. Da haka aikin Alqur'ani zai zo, Alqur'ani shi kanshi da baki ɗaya zai ce, musamman kuma Bakara da Ali Imran, musamman ma kuma su cikin guda biyu. Ita wannan sura tana da muhimmanci na gaske. Duka wannan abin da ke nuna ma falalar Alqur'ani da daraja da matsayi da mutumin da yake neman ilimi, musamman kuma abin da ya shafi Alqur'ani.
وصيتي يا أحباب، وصيتي لكم بعد توفيق الله عز وجل، بعد أن تملأوا قلوبكم بالإيمان والعقيدة الصحيحة والبعد عن البدع، أن يحفظ دينكم، يجعل الوقت كله الآن لكتاب الله عز وجل في حفظه، يتفرغ لحفظ كتاب الله، لأن الحفظ هو الذي سيبقى معك إلى أن تودع في القبر. القرآن أعطاه الله عز وجل، يعني كل ما ترى الأرض تلاوته فيها أجر. لا أقول ألف لام ميم حرف، ألف حرف، لام حرف، ميم حرف، لا يوجد هذا إلا في كتاب الله عز وجل، في كلام الله. ما في كلام تردده ويأتيك حسنات. ولذلك من راجع نفسه بكتاب الله وجد الأنس، ووجد أنه حل قلبه، وانتعش حتى كل ما حوله من أولاد ومن زوجة ومن الناس من تأثروا بكلامه، تأثروا بأخلاقه. كلام الله عز وجل لذيذ، مهما قرأت تشبع منه، كما قال ابن عباس: والله يقول: لو طهرت قلوبكم، وما قال: لو طهرت قلوبكم ما شبعتم من كلام الله عز وجل. ما يشبع منه أبدا وفي القرآن. ولذلك تجد من يختم القرآن يوميا، هناك عندنا يختم القرآن يوميا. أنا أعرف ناس بنفسي، بعض أصدقائي في رمضان يختم كل يوم ختمة ويقرأ ويتلذذ به، يعني يستطيع أن يتلذذ به الإنسان، لأنه يعطي الإنسان بقدر ما تقبل على كلام الله، الله يعطيك. ولذلك داود عليه السلام، داود عليه السلام كان في حديث البخاري، يعني يفتح الله عز وجل على بعض عباده، حتى إنه يعني يراجع الزبور وهي تسرج، وهي تسرج، يأمر بسرج الخيل، ثم يقرأ القرآن كله وهي تسرج، ثم يركب الخيل. هذا طبعا خاص بداود عليه السلام، لكن الأمة هذه أعطاها الله عز وجل القرآن الذي هو خاتم، الذي فيه يتلذذ المتلذذون، حتى روي عن عثمان رضي الله عنه، هذا ذكره يعني صحيح الأثر، وذكر الشيخ الإسلام ابن تيمية صححه، أنه قرأ بين عند الحجر الأسود في أيام عشر ذي الحجة، أنه قرأ القرآن في ركعة ودفع هذا.
يعني ليس على الدوام كل ليلة، لكن القرآن سهل، بس من أقبل على القرآن الله عز وجل يعطيه. أما العلماء الذين نعرفهم والشباب الذين تفرغوا لكتاب الله ما يعدون ولا يحصون، حتى أنهم يأتون يوم الجمعة الفجر، يأتون المسجد، ثم ما ينزل الخطيب، يعني ما يأتي الخطيب المسجد إلا إذا ختم الكتاب. والله أنهم يعملون هكذا الآن في عصرنا الحالي الآن، ليس على وقت السلف. ومنهم الشيخ العلي الزاهد عندنا في القصيم من الزهاد ومن العلماء رحمه الله قبل أشهر، قبل كم من شهر في رمضان، كل يوم يأتي الخاتم، كل يوم. وأنا أعرف والله ليس تذكر ما أتكلم. الشيخ كبير صغير، لكن طالب علم ما شاء الله، حافظ لكتاب الله وحافظ للسنة كلها. يأخذ ختمتين، النهار ختمة وبالليل ختمة. والله إن هذا صحيح. وفي هذه السنة واحد ختم 60 ختمة يقرأ القرآن ولا يخطئ بحرف واحد، ما يخطئ بحرف واحد. هذا معروف عندنا، معروف. وكثير الأمة هذه فيها خير.
Malam ya ce wasiyar shi ga ɗan uwa ita ce bayan mutum ya haƙƙaƙa tauhidi, ma'ana ya nisanci shirka, ya guji bid'a, to babu wani ya kamata mutum ya ba ma lokacin shi kawai karatun Alƙur'ani, musamman ya yi iya ƙoƙarin shi akan cewa ya haddace Alƙur'ani mai girma. Idan mutum ya yi niyya ta gari, Allah ta'ala zai taimake shi. Abu ne sananne, ya ce Usman Affan yana cewa in ka ga mutum yana kosawa da karatun Alƙur'ani, to zuciya tana da matsala. Ya ce da zukatan sun tsarkaku, ya ce to da ban taɓa kosawa da maganar Allah ba. Saboda Alƙur'ani littafi ne mai albarka, littafi ne wanda duk mutumin da ya tinkare shi, to Allah zai shi wani zai sanya albarka da kuma shi wani ƙarfi wanda ba ya karatu Alƙur'ani zai same shi. Wannan yasa yake cewa da dama shi ya san mutanen da har yanzu suna nan raye, idan Ramadan ya zo kullum suna sauraron Alƙur'ani. Idan aka ce Ramadan ya ƙare sun sauka 30. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari, Annabi Dawud alaihi salam daga cikin mutanen al'ummar shi Allah ta'ala ya ba ma wata falala, akwai mutumin da in ya tsufa a gyara mai doki shi kafin a sa sirri a gyara komi a fito da shi yana iya karanta littafin Zabura daga farkon shi zuwa ƙarshe. Hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari ma da bayani. Sannan ma yana cewa akwai mutumin da ya sani matashi amma makaho, shi idan Ramadan ya zo so 70 ya sauka. Idan rana ta fara ta hutu kafin a ce rana ta fara ya yi sauka, sannan kuma da idan akwai saukar da yake kafin ta abinci. Sannan ma ya ce ya san mutanen da aka ce ranar Juma'a ne, idan suka zo daga sallah asuba suka zauna har zuwa lokacin da liman zai kayan a ce liman ya hau mimbar sun sauke Alƙur'ani. Wannan ba wani abu ne kuma mamaki ga duk mutumin da ya san cewa Allah ya ce wa sallah haka za ka dole idrakin malam cewa zikirin Allah yana ba mutum ƙarfi. Sannan dai kissa ce a wurin Fatima diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi ta ce, ya Rasulullah, ina neman a bani khadima wanda za ta riƙa yin aiki a gida ko. Annabi ya ce je ki. Daga baya ya so ta ita da miji ya ce ba zan gaya muku abin da yake khairu min khadima. Ya ce ku tasbih subhanallah 34, walhamdulillah 34, wallahu akbar 34. Wannan ajiyar ne wannan ya fi amfani. Malamai suka ce duk mutumin da yake wannan da ya kafin ya kwanta, kafin ya bar duniya ba zai zama kaya da mutane. Wani Allah ba zai iya mishi komai ya so ba, zai iya komai nashi, Allah zai ba shi ƙarfi. Sannan duk mutumin da yake wannan Allah zai ba shi madad babba ne ƙarfi na musamman daga Ubangiji. Da haka wasiyar ma da ita ce bayan da tafi da tauhid da kuma nisan da bid'a shine mutum ya yi itina Qur'ani mai isa mutum ya mai da al'amarin shi gaba ki ɗaya wurin ƙoƙarin karanta Alƙur'ani. Sai dai bambanci da ko lokacin mutum zai ce ma daga nan zuwa Ramadan sai na kammala. Da hadisi ba bi shi a hankali, bi tadabburi. Idan aka bi tadabburi lokaci zuwa Allah yana duba niyyar bawa, gwargwadon niyyar ka za ka yi dan neman da Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka. Ina fatan Allah ta'ala ya taimake mu.
لماذا الطالب نفسه بكتاب الله عز وجل الآن من اليوم. في حديث صحيح قال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلا يخرج أحدكم إلى المسجد فيتعلم آية أو آيتين خير له من ناقتين، من ناقة أو ناقتين أو ناقتين. يعني ما يأتي جميع ما قال الشيخ، ما يأتي جميع القرآن مع الوقت مع التدرج، والله سوف يحتاج إلى بس همة نفسية ونية طيبة خالصة وتكوين تفرغ وقت معين. وإلا والله ما أفضل واحد حفظ القرآن، أن القرآن عمره الآن 76 سنة، عمره 76 سنة، يعني لا يقول أحد أني كبرت، لا، ما كبر. الله عز وجل قال: لقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. القرآن هو الذي يثبت معك إلى الممات. ما نفسك ما تدري ماذا يصيبك غدا من الأمراض وعيونك، ما تدري وش يصيبها، ما تدري عن الأحوال كلها. إذا كان القرآن في قلبك خلاص مرتاح. ولذلك ماذا قال شيخ الإسلام يوم سجنوا؟ قال: جنتي في صدري، جنتي في صدري، ما يفعل بي أعدائي وسجنوني خلوة وأن شرطوني السلاح وأن قتلوني شهادة. أنت مع كلام الله عز وجل، مع كلام الله عز وجل في كل وقت، سواء في سيارة، سواء في غرفة النوم، سواء في أي مكان، مع كلام الله عز وجل. تتلو آناء الليل أطراف النهار. ثانيا لمن فرغ نفسه، يعني فرغ نفسه في كتاب الله. القرآن إذا أعطيته كل وقت أعطاك شوي، أما أنت ما تعطيه إلا حجم قليل ووقت قليل وتريد كل شيء ما يأتي. فتفرغ، فرغ نفسك مع الأيام، مع الأسابيع، مع الشهور، مع السنين. لا يمكن أن تتعدى سنتين ثلاثة وأنت حافظ كتاب الله عز وجل. لا تستعجل تقول حافظ شهر، لا، قد يكون حافظ ربع سنة، حافظ ربع 3 سنوات، تعال امسك القرآن كم كذا، عملية حسابية، خلاص الله عز وجل يعين. المهم تبدأ في المشروع، إذا بدأت خلاص انتهيت، إذا لم تبدأ لن تنتهي، لا تحفظ القرآن إذا ما بدأ، إذا بدأت ستنتهي. مثل يعملون الآن لما ترى واحد يأمر عمارته ما تدري إذا بعد شهر شهرين ثلاثة تجد البيت انتهى. لكن إذا ما بدأ، ما فعل، ما عمل القواعد، ما يمكن أن يخرج. أي عمل لابد أن تبدأ به، لا تتكاسل. كم من يعني تعود من الكسل ومن العجز، كم من الخيرات الآن جاءت إلى بابك ثم تركتها وصرفتها بسوف والعجز. فإذا عزمت فتوكل على الله، اجزم، خلي عندك شجاعة. ما يفوز بهذا إلا الشجاع. وابدأ بالجهاد. سلاح شيء من القرآن. كيف تصلي، كيف أنت تتفكر هذا العلم، صلى الله عليه وسلم.
Wannan ita ce wasiya ta ƙarshe ga malam cewa ɗan uwa kai ƙoƙari tun daga yau ka fara tabbatar da cewa lallai ka yi ka fara karatun Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani na nutsuwa ce, dausayi ne, aljanna ce a cikin zuciyar mutum. Kamar yadda Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce, ma za ya faru bi a daɗi wajen da sarki.
Majiya da za su yi ma'ana abin da na lura zuwa zuwa yana cikin shi Alƙur'ani. Ya ce duk yadda ya ce kafi shahada in suka shi na shahada wasu kalma in suka yi ɗaure a gidan masu na samu hankali wajen Ubangiji ya rubuta. Wa qabli ziyara in za su kore ni daga gidan ya fi kamar da ba shi duk inda ka ji da kota Ubangiji zai da wani ne ko in kuma suka riƙe ta to ba ku ne da barka karatu Alƙur'ani. Alƙur'ani ne gaba kada lokaci da har ma da misali ka ɗauki shekara 3, ka ce ina so daga yau zuwa shekara 3 zan haddace Alƙur'ani, sai ka duba Alƙur'ani shafi nawa ka raba shi a wannan adadi. Misali ka kawo kana yi ko da rana ɗaya da hutu wanda baka ci baya cikin sa ranar muraja'a ka yi a cikin yin akwai ranar lokacin haka, akwai lokacin muraja'a. Duk muraja'a da za ka yi dan Allah ta'ala zai maka, za ka albarka a cikin rayuwarka, za ka albarka a cikin iyalinka. Amma wanda bai fara to zai ƙarasa. Duk wanda bai fara ba zai ƙarasa. Yau misali da mutum ya kawo kayan ya sai ke magana yau gobe, yau gobe zai gina. Ko yi wani lokacin ba abin da yi, amma wanda ya fara bayan wata da sai ka gina shi ya taso sama saboda ya fara. Amma wanda kuma ga kayan a tare ne ba a yi aiki ba a yi na ce ka ɗauki lokaci ka wani ma kanka lokaci za ka yi in to sani zai samu kana yin wancan rana wata rashin lafiya na iya zuwa same ka, wani mutum ya iya samun ka, amma lokacin da kake da dama ka yi ƙoƙarin yin karatun Alƙur'ani, to ko da jarabawa ba ta zo ta same ka, Ƙur'ani nan shi makaranka da shi kuma za ka ci gaba da tafiya kana yi har zuwa lokacin da za ka gaskiya Ubangiji. Da haka ne wasiyar malam haqiqu tauhid, ijtinabul bid'a, sannan tafarruq bi hifz kitabillah wa inayati bihi. Wani abubuwan sai kamata ce mutum ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙari da cewa ya tun kullum haka sai fara da tauhidi domin shi ne asali. Sannan fara duk wata da mutum zai yi da abin da sannan kuma bayani akan tafarruq bil qira'a, saboda matsalar da ke akwai a yau galibi za su samu mutum ga tauhidi ga sunna amma kuma ibada ta yi kanshi. Wannan kuma matsala ce mai girman gaske wanda Allah ta'ala ke fatan ya karɓar ita. Akwai kalmomi da malam zai gabatar, duk da na malam ya tura mai yana wani ya ce ba ma dai malam ya rage Sheikh Ismail da kuma
رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وبعد. Na farko dai muna godiya da malamanmu, babban malaminmu Sheikh Ahmad, Allah ya saka mishi alkhairi da wannan nasihu da ya gabatar da tambihi, da kuma muna fatan Allah ya yi su lafiya, Allah shi shi lafiya. Da kuma jaddada haihu shi a godiya Allah ya karɓa shi haƙuri da karɓar da alkhairi, Allah ya saka mishi alkhairi kuma ya ƙara masu lafiya. Yan uwa da ƙoƙari da haƙuri da su ma Allah ya tabbatar da mu gaba ɗaya. Lalle kamar nasihohi da malam ya yi ko shi kuma wasiya ce masu kima sosai, suna iya ƙara sa kuzari da riko da irin wannan majalisi. Dan majalisi da shi Alƙur'ani, idan mun ga majalisi mai ƙara alaƙa wannan Alƙur'ani, mutum ya san ma'anonin littafin Allah, ya samu damar ƙara tadabburi shi da kuma fahimtar ma'anonin kalaman Allah subhanahu wa ta'ala. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka ga wannan majalisi, kama zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar gaba ɗaya da sauran ƙasashen musulmi, jagororin mu Allah shi ƙara musu ƙwarin gwiwa, jami'an tsaro da ke ƙoƙari na ganin mun yi ibada da karatu lafiya, Allah ya saka musu alkhairi. Muna fata Allah ya saka albarka shi a wannan ƙasa da sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wannan mai tambaya ya ƙunshi sai sake zuwa da Allah kai. Insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بركة والسلام ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا إننا إلى سيئاتنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.